Ya kawo harin Amerika a arewacin Najeriya? Me ya kawo harin sojan Amerika a arewacin Najeriya? Me ya kawo harin sojan Amerika a arewacin Najeriya? ‘Yan uwa musulmi, tuntuni an yada bayanan shugaban ƙasar Amerika cewa ana musguna ma Kiristoci a Najeriya. Don haka hukumomin Najeriya su ɗauki mataki ko Amerika ta kawo hari. Abin kamar wasa. Bayan mun kwantar da hankalin musulmin Najeriya cewa hankalin ku ya kwanta. Ba bakon abu ba ne maƙiya su yaƙi masoyan Allah, al'ummar musulmi, ba bakon abu ba ne. Kwaram jiya da daddare sai ga jirage suna wucewa. Kawai ana tashi da asuba sai muka ji labarin sojojin Amerika sun kai hari a jihar Sokoto a wasu sasanni da ƙauyuka na garin Jabo ta jihar Sokoto da sunan wai yaƙi da 'yan ta'adda, wai yaƙi da IS wanda muka fi sani da sunan Lakurawa. Har yanzu babu wani cikakken rahoto na adadin waɗanda suka rasa rayukansu da adadin waɗanda suka jimu. Kuma tun yanzu, tun ma jiya da daddare ko yau da asuba, mutane suna ta maganganu cikin social media. To abinda muke so mu faɗakar da mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yaɗa labarai da ɗumi-ɗuminsu. Allah maɗauki sarki yana cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi wa law radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wannan aya nuna duk abin da ya faru game da sha'anin zaman lafiya, duk abin da ya faru game da sha'anin firgita da tsoro, Allah ya ce ɗabi'ar mutane sai su dinga yaɗa al'amarin. Amma da sun yi haƙuri, sun bi abin sannu a hankali, sun ɗauki matsalar sun kai ta ga ma'abuta ilimi, sun kai ta zuwa ga manzan Allah da ma'abuta ilimi, da sun gano musu bakin zara. To ba daidai ba ne yawan surutu ba tare da ilimi ba. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bi ilm. Magana akan cewa Najeriya tana sane, Najeriya ta haɗa baki da ƙasar Amerika, don haka sojojin Amerika suka fara kawo hari a jihar Sokoto. Magana akan cewa da gangan aka yi, ko wani ya ce kuskure ne, ko wani ya ce ai 'yan ta'adda ake yaƙa. In ko 'yan ta'adda ake yaƙa, to wannan taimakon Najeriya ne da 'yan Najeriya. Ko wani ya ce, ko wani ya ce, ko wani ya ce. Duk abin da za ka faɗa ba yanzu ba ne lokacin faɗin shi. Ya haƙuri, bi sannu a hankali, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu, za a gano bakin zaren. Kuma ba wani abu sabo wanda zai faru ya zama sabo ga musulunci da musulmi. Tuntuni Allah ya gaya mana Yahudawa da Kiristoci maƙiyanmu ne, maƙiyan addininmu ne, maƙiyan Alƙur'ani littafinmu ne, maƙiyan manzan Allahnmu ne. Kuma Allah ya tabbatar muna da ba za su gushe ba suna yaƙar mu har sai Mun bar addinin mu, mun dawo mun bi su. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai kun koma addinin su. In sun samu damar yin haka sai za su yi. Da haka yanzu abin da ke faruwa a duniya a ko'ina, wannan aya tana tabbatar da gaskiyarsa. Yadda ake kashe musulmi a Falasɗin, musamman a yankin Gaza, yadda aka fatattaki ƙasar Pakistan, ƙasar Afghanistan, yadda ake fatattakar Kashmir, yadda ake fatattakar ƙasar ko aka fatattaki ƙasar Somaliya, aka fatattaki ƙasar Iraki, aka fatattaki wurare daban-daban. Kukan ku ƙasar ku Najeriya babban shaida ne yadda Kiristoci suka tada hankali. Sannan kun sani Boko Haram musulmi ya fi cutarwa, musulmi aka fi kashewa. Har-haren da aka kaiwa masallatai bai kai har-haren da aka kai coci ba. An ƙago musulmi, an ƙago Boko Haram don faɗa da musulunci da musulmi. Abubuwa sun ta faruwa wanda ke shaidar abin da Allah ɗin nan ya faɗa. Kiristoci ba za su gushe ba, Yahudawa ba za su gushe ba, suna yaƙar musulmi har sai sun ga sun raba su da addini. Ta ban farin ciki, Allah ya alƙawali matuƙar musulmi suna riƙe da addininsu zai taimake su, zai ba su nasara. Allah ya ce wa inna jundana lahumul ghalibu. Allah ya ce zan yi nasara ni da manzanina. Allah ya ce ya ku masu imani in tansurullaha yansurkum. Allah ya ce wala yansuranna Allah man yansuru. Da haka ba mu da fargaba, ba mu da tsoro, ko ba daɗe ko ba jima sai Allah ya taimaki wannan addini, sai Allah ya taimaki musulmi, sai Allah ya taimaki gaskiya. Sai da abin da muke so mu ce a nan, muna tunatar da mu cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yi fatar haɗuwa da maƙiya. In kuka haɗu da su, ku nemi Allah ya zaman lafiya. Da haka wannan shine aikin farko na 'yan Najeriya, malamai a mimbarora, malamai a wurin wa'azi, malamai a cikin social media, a ta wayar da kan musulmi, a ta addu'a, a ta roƙon Allah. Wannan ɗan ba ne farawa aka yi, ba mu sa abin da ke zuwa ba. Tsakaninmu da Yabo 'yan milola ne, kilomitas ne. Yabo na nan kusa da Sokoto, mu nan muna kusa da Sokoto, yankin ma Sokoto ne. Ta abin tambaya kawai, ma za wara'a darabat jeshin Amurki ala daulatin islamiyyatin Uthmaniyya? Wai me yasa yanzu Amerika wannan hari nata ya tunkari arewacin Najeriya, kuma a arewacin Najeriya a yankin Sokoto? Yankin Sokoto cibiyar Uthmaniyya, cibiyar musulunci, cibiyar Uthman bin Danfodiyo. Kuma don me yankin Yabo, garin da ke kusa da Sokoto, garin da watakila ba a san shi da ayyukan ta'addanci ba, ba a san taruwar 'yan ta'adda a wurin ba? To wannan tambaya ta farko kenan, don me hari ya fara da arewacin Najeriya? Don me wannan hari na sojojin Amerika ya fara da daular Usmaniyya ko cibiyar daular Usmaniyya? Don me Wannan hari aka yi shi ranar Kirsimati. Tunda shugaban Amerika ya faɗi harin nan da zai kawo na ba da kariya ne ga Kiristoci, to don mai tuntuni ba a kawo harin ba sai a ranar Kirsimati? Musulmi, ku tambayi kanku don watakila ku iya fahimtar sirrin wannan hari, cewa musulmi ne ake tunkara, musulmi ake nufi, musulunci ake so a yaƙa. Tunda Kiristocin Najeriya sun ta farin ciki Amerika za ta taimake su, to ranakun ko ranar farin cikin su, ranar Kirsimati, sai aka kawo musulmi hari da a faranta musu rai. Irin fa haka aka yi Saddam, shugaban ƙasar Iraki, bayan Amerika ta kama shi ga hannu, an tsare shi, ƙarshe aka zartar da hukuncin kisa gare shi ta hanyar rataya. Tunda Saddam musulmi ne, ƙasar Iraki ƙasar musulmi ce, ana so a bakanta ma musulmi rai, ba a rataye Saddam ba sai ranar sallah babba. Musulmi suna idi. Ba na mantawa, muna Makka wajen aikin hajji, ranar sallah babba, a ran nan aka nuno ma duniya an rataye Saddam, an kashe Saddam. Ranar da musulmi suke farin ciki, ranar idi babba, ranar sallah babba, don a bukantawa musulmi rai aka rataye ɗaya daga cikin shugabannin musulmi. Kuma Allah da ikonsa, sai da Saddam ya furta la ilaha illallah akan ta ya mutu. Ba irin abin da musulmi masa ba, sun zazzage shi, sun toha mai miyau don ya husata, amma da wannan kalma ya cika. Da aka ya Allah, in ka nufi mutuwar musulmin arewa ta hanyar hare-haren Amerika, Allah ka azurta mu da cikawa da kalmar la ilaha illallah. Ku roƙi Allah zaman lafiya, ku roƙi Allah ya mai da makircin Amerika ga Amerika. Ku daina yawan surutu, kar ku faɗi abin da ba ku sani ba. Akwai abubuwa ƙarƙashin ƙasa, wasu da manufofin siyasa, wasu da manufofin kiristanci, wasu na cikin gida, wasu na ƙasashen waje, don jin haushin musulmi. Suna jin haushin yawanmu, suna jin haushin ƙarhinmu a siyasa, suna jin haushin arzikinmu, tattalinmu, kasuwancinmu, suna jin haushin yankinmu. Yanki ne na noma, yanki ne na kiwo, yankinmu yana kunshe da ma'adanai masu yawa. An ta ɗaukar matakai na kau da mu da shahe mu a doron ƙasa. To wannan ɗaya ne daga cikinsu. Sannan kowannenmu ya yi ƙoƙari ya shirya da Allah. Wallahi duniyar nan ka za mu bata, ko ta hanyar harin Amerika ko ta wace hanya, sai mun waye gari mun mutu. Kwaɗayenmu na duniya wallahi mu rage shi, kwaɗayenmu na lahira ya fi kwaɗayenmu na duniya, domin duniya mai ƙarewa ce. Ƙiyayyenmu da juna mu kau da ita, makirce-makircenmu ga juna mu kau da shi, gabanmu da juna mu kau da ita, mu gyara zamanmu da iyali, mu yi gaskiya wurin aiki. 'Yan boko, ku koma ma addininku, kada boko ya ruɗe ka, ƙarya ce wallahi. Addinin musulunci shine gaskiya. 'Yan siyasa, kada demokuraɗiyya ta ruɗe ku, ƙarya ce, kafirci ce. 'Yan jarida, ku yi hattara, aikinku yana da hadari, galibin shi ya ginu akan ƙarya. Ya kuma su aƙidar interfaith, aƙidar daidaita addinin musulunci da kiristanci da yahudanci, ƙaryarku wallahi, ku ji tsoron Allah ku daina. Wayannan mutane ba su son ku, ba su ƙaunar ku.
Kiristanci ƙarya ne, ba addini ba ne. Yahudanci ƙarya ne, ba addini ba ne. Addinin Musulunci kaɗai ne addini. Allah kuma ya shar'anta mana ku faɗi wannan a cikin sallolinku. Kowace sallah musulmi yana cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Duk musulmi na faɗin wannan. Ma'anar wannan, musulmi na roƙon Allah ya tabbatar da shi akan musulunci. Da musulunci shine addinin waɗanda Allah ya ni'ima a kansu, annabawa da salihai da shahidai da salihai. Addinin Allah ɗaya ne, shine musulunci. Ba a taɓa wani addini ba da sunan Kiristanci ko Yahudanci. Addinin Musulunci ne gaba ɗaya na annabawa. Duk annabawa sun yi addinin Musulunci, tun daga kan Annabi Adam har zuwa annabin ƙarshe, annabi mu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duniya tana kan addinin Musulunci. Addinin Musulunci kaɗai ne addini. Da haka masu farfagandar haɗa kan addini, sai ku yi hattara, domin gashi Allah ya ce, ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, shine musulunci, tafarki wanda suka gabata, annabawa da manzanni da shuhada'u da shahidai da salihai. Amma sai ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba tafarkin waɗanda ka yi fushi da su ba, su ne Yahudawa, ba tafarkin batattu jahilai Kiristoci ba. Da haka Yahudawa ba su kan addini, Kiristoci ba su kan addini. Masu addinin daidai su ne musulmi. Ku ne kuma ake nema a kau da ku. Ga harin Amerika nan, kun dai ga yadda Amerika ta ɗaiɗaita ƙasar Pakistan, ƙasar Afghanistan. Kun ga dai yadda Amerika ta ɗaiɗaita ƙasar Iraki akan ƙarya da zalunci, ce sun mallaki makamin ƙare dangi, kuma ta bayyana cewa ƙarya ce. Ta haka gashi yanzu an dawo ta kanku, an yaƙe ku da Boko Haram, an jawo muku ayyukan ta'addanci, barayin daji suna kama ku suna ansa kuɗin fansa, an tada hankali, an haɗa ku waɗa tsakanin 'yan siyasar ku, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu gashi ƙarfin Amerika, ƙasar da ake ganin kamar tafi kowa ƙarfi, ita ma tana ganin haka, kamar yadda Adawa suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? To yadda Adawa suka ce wa ya fi su ƙarfi, Allah ya mai musu da martani, ya ce haba su ko, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Masu tunane su ga cewa Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi. To Allah ka fi Amerika ƙarfi. Allah, ga Amerika ta kawo hari a yankin musulmi. Allah ka fi su ƙarfi, Allah ka fi su yawa, ka fi su rundunoni masu yawa. Allah ka shiga tsakaninmu da Amerika. Allah ka shiga tsakaninmu da Kiristocin Najeriya. Allah ka isa ma musulunci da musulmi. Allah ka ɗaga musulunci da musulmi. Allah ka mai da makircin Kiristoci akan kansu. Allah ka mai da makircin Yahudawa akan kansu. Allah ka mai da makircin Kiristoci akan kansu. Allah ka mai da makircin Amerika da shugaban Amerika akan kansu. Allah ka haɗa su haɗa. Allah ka taya musu da hankali. Allah ka birkitar da su. Allah ka kwantar da hankalin musulmi. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka yafe mu. Allah mun sani laifinmu ne. Duk abin da ya faru mu muka ja. Mun yi wata zunubi, mun yi wata zalunci, mun yi wata ayyukan ɓanna. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana. Allah muna neman gafararka. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah kar ka bari kafiri ya mana dariya. Allah kar ka bari kafirai su yi mana dariya. Allah kar ka bari Kiristocin Najeriya su yi mana dariya. Allah kar ka bari Yahudawa su yi mana dariya. Allah kar ka bar makiya Allah na ciki da na waje su yi ma musulunci da musulmi dariya. Allah ka yafe mana, Allah ka tausaya mana. Allah mun fi su kusa da kai. Allah ka ji kanmu, Allah ka yi mana rahama, Allah ka yi mana baiwa. Kuma.